Jadawali ya zo ya gabatar da jadawalinsa kafin lokacin sallar isha ya kuma ne kowa barka da zuwa, kowa gidansa ne nan, kuma aiki ne na Allah, aiki ne na manzon Allah. Saboda haka mune wa duk waɗanda suka samu damar zuwa da waɗanda suke tarawa da mu yanzu a da suke, mune musu fatan alheri. Saboda haka idan akwai MC yana kusa, sai zo ya gabatar da abin da zai gabatar. Na'am. To Malam Abdulrahman bin Isa shi zai gabatar da ainihin ya zama MC. Malam Idris ya wakilta shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وصلى اللهم على سيدنا مولانا محمد ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya raya mu ya ƙara zago da mu wannan rana mai albarka wacce aka shirya domin a zuwa a mace Allah a wannan gari, a wannan masallaci, tare da al'umma masoya Allah, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda shi malami ya faɗa cewa wannan zikiri an yi ta'asisin sa ne bayan gabatar da zikirin mai martaba, watan duk bayan sati ɗaya, to kuma sai a zo a taru a nan sai a zikiri irin wannan. To yau ma muna gode Allah subhanahu wataala, Allah ya kara raya mu mai zago da mu. Akwai ajanda ce guda bakwai wacce insha Allah za a gabatar da ita a wannan guri da aka zauna a ambaci Allah subhanahu wataala. Da farko dai, ajanda ta farko shine gabatar da wazifa, kuma an riga an yi ta tare da ainihin zikirin juma'a. Sannan wanda ya shirya wannan ajanda din ya ce akwai karatun hasbunallahu wa ni'mal wakil wacce Sheikh Malam Aminu zai jagoranci karanta hasbunallahu zuwa adadin da aka ayyana, sannan kuma sai a tafi gaba wajen buɗe taro da addu'a da karatun Alƙur'ani da kuma sauraron jawaban malamai da kuma jawabi na maraba da sauran dai abin da zai biyo baya insha Allah. Yanzu abin da yake kan gaba shine watan jagoranci na karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil daga ainihin bakin Sheikh Malam Aminu mai diwani. Alhamdulillah, yanzu za a buɗe taron da addu'a daga bakin babban limami na wannan garin, shine Sheikh Malam Ishaq Abdulmumin, liman da wannan gari, shine zai buɗe mana taro da addu'a.
Salati goma ga Annabi. على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت ورحمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Wannan tare da muke tare lafiya, Allah ya sa a tashi lafiya, kowa Allah ya tashi gida lafiya, Allah ya haɗa mu cikin ladan, Allah ya kama gabatan mu, walidan mu da walidan mu, Allah ya gafarta musu, Allah ya karfa wannan cikin sirran wa jihara kamar sai da wujudi. Duk abubuwan da ke damu rayuwar mu, Allah ka magance mana, wanda ya fi mu Allah ka fi ƙarfinsa, wanda za mu iya ba Allah ka iya mana, Allah ka riko da hannayenmu, Allah ka riƙa magabatan mu, shekhanan mu, Allah saka mu da alkhairi. Kul huwallahu uku. Allah ya sani. Karanta Fatiha, salatul Fatiha. المستقيم والذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Daidai. لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، وقد دعوناك كما أمرتنا وأجبنا كما وعدتنا. يا ذا الجلال والإكرام إنك لا تخلف الميعاد. اللهم هب لنا منك الإجابة وأجب منا إليك التكلان. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, mun saurari buɗe wannan taro da addu'a daga bakin babban limami na wannan gari, Sheikh Malam Ishaq Abdulmumin. Allah ya saka masa alkhairi. Lokacin da yake gabatar da addu'arsa, ya samu bakuncin ɗaya daga cikin shugabanni a wannan nahiya tamu, shine daga cikin kakunan mu ne masu barka da zuwa. Sannan abu na gaba shine karatun Alƙur'ani daga bakin Isa Ai Muhammad, wanda shine zai karanta mana wani abu daga cikin littafin Allah Tabaraka wa Ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال، قل الأنفال لله والرسول، فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم، وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين آمنوا إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا، لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم. يريد الله أن يحق الحق ويقطع دابر الكافرين. ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar. An saurari karatun Alƙur'ani mai girma daga bakin Malam Isa Ai Muhammad, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Ajandan mu ta gaba shine gabatar da karatun Hasbunallahu wa ni'mal wakil daga bakin Sheikh Malam Hamid Mai Diwani, wanda shi zai jagoranci wannan karatu na Hasbunallahu, sannan kuma sai mu ci gaba da abubuwan da suke a gaba.
To alhamdulillah yan uwa, kamar yadda yake a cikin tsari yadda muka ga magabata suna yi, musamman bayan wannan zikiri da aka yi aka sallah, madaman an sa cewa za a yi addu'a ta musamman. A gidajen sadatu suna cewa za a yi ƙasa addu'a gaba ɗaya. To musamman a irin wannan lokaci da al'amuran rayuwa suka tsananta na tsadar rayuwa, babu wanda ya jahilci abin da ake ciki a yanzu, tsadar rayuwa. Allah ya rangwanta mana tsadar rayuwa. Sannan tashe-tashen hankula kamar yadda yake shekara da shekaru a wannan nahiya tamu ta arewacin Najeriya, babu wanda ya jahilci wannan ya kashe-kashe da sace-sace da sauran abubuwa daban-daban. To kuma ga wani abu yana tasowa, abin da yake kaman wato wata annoba ce take kunnowa ƙasashen Afirka ta juye-juyen mulki da ake yi, har abin ya kai ana hararen juna. To duk wannan ya cancanta a ce a tsaya a yi addu'a. Duk abin da yake na tsoro ne, Allah ya ba mu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Saboda haka wannan hasbunallahu, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya hakaitar a cikin Alƙur'ani cewa su muminai su ne waɗanda Nu'aym bin Mas'ud da aka ɗauke shi sponsoring ɗinsa ya ba su tsoro, ya ce kafirai sun yi taron dangi dangane da musulmai, ku ji tsoronsu. To su muminai suka ce a'a, Allah ya isar mana. Suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya isar mana, madalla da madogara. Sai gashi sun je sun dawo da ni'imomi da falala, ba abin da ya same su, cikin lafiya, baka lafiya, sai lafiya, sai ƙarin lafiya, kuma suka bi yardar Allah. Ita ce hasbunallahu. Dan mu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya lakana mana ita a duk sanda aka yi wazifa, mutum tara ne suke karanta ta, 50 50. To duk lokacin da za ka karanta ta, kar ta wuce wannan lissafin na alƙaluma na tara. To saboda haka yanzu 45 biyar zani. Komai yawan mutane in suka yi hasbunallahu wa ni'mal wakil 45 ba za ta kare ba, amma ba haka ba za ta iya kare ba. Shi za ga wasu suna cewa a yi 1350, duk dai gidan tara ne. Saboda haka za mu yi hasbunallahu wa ni'mal wakil 45. Idan mun yi ta 45 gaba ɗaya, to in an total ɗinta an haɗa ta, za ta fita a cikin wannan lamba mai sirri ƙwarai da gaske. Allah ya mana tsari gabanmu da bayanmu, Allah ya mana sutura, Allah ya rufa mana asiri da'imi, farmar sai na Rasulullahi. Gaba ɗaya za a yi kamar yadda magabatan su kuma mana. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, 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 الوكيل، حسبنا الله ونعم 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 الوكيل. حسبي المهيمن وحسبي الواقي، حسبي القديم الله وحسبي الباقي. سبحانه يحفظ ما يبدأ، وليس للعبد سواه مودع. به انتصرت إنني مغلوب، ولتقبل لك في لي مسرور. نسير يا نسير يا نسير، وقرأ إنك القدير. أري إيانا إنك المريد، ولا يكون غير ما تريد.
أري العبيد
كيف تقهر المريد، وكيف تنزل له ما لا يريد. لتنتقم من العدو هنا، وخذه إنه يعادي الدين. لا تبكي من آثاره بلادا، فقد بغى وأدمن الإنادا. فقول كان ممطرا عليه، متى سوء وهو ما لديه. وجودني سري وذلي خيري، وناصرا مدى الأصول ميري. نعم الجليل ملجأ وسندا، إن بني أمر دعوت الصمدا. عسى أرى نصرا قريبا يكفي كل الإله والأمر هذا مكفي. متين يا متين يا متين، بك استجرت حيث ما أقول. أجر بيتا ضارعا ضعيفا، لم يقوي عن شيء ولو خفيفا. لا علم لا مال ولا جاه ولا حول ولا قوة للعبد ولا وكيل. يا وكيل يا وكيل، أنت الذي تسمع ما أقول. كل الذي طلبت منك أجل، فإنما أخرت لم تؤجل. يا ربي بالماء الكم وثرى، وهو الذي قاربه ونسرى. لطيف سليا على المختار وآله وصحبه الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر بالحق وعلى آله أصحابك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله
Alhamdulillah, mun saurari gabatar da karatun hasbunallahu wa ni'mal wakil daga bakin al'umma a ƙarƙashin jagorancin Malam Aminu Mai Diwani. Allah ya saka da alkhairi. Abinda yake a gaba a ajandan mu ta gaba shine jawabin maraba, wanda kuma wanda zai gabatar da wannan jawabi shine limamin wannan masallaci, Sheikh Malam Abdulkarim Usman Liman, shine zai jawabin maraba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah, dukkanin yabo da godiya tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da aminci ƙara tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, dukkanin wanda Allah ya ba shi ikon halarta wannan majalisi mai tarin albarka, mu ne masa ainihin barka da zuwa, mu ne masa ainihin lale, kuma alhamdulillahi mun gode, mun gode kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki nuna mana bara jama'a ta taru a wannan guri mai albarka, ga shi Allah yau ma ya yarda an sake ainihin halarta. Dukkan waɗanda suka zo lafiya, Allah mai da su gidajensu lafiya. Da waɗannan kalmomi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, an saurari jawabin maraba kenan daga bakin Sheikh Malam Abdulkarim Liman na wannan masallaci. Allah ya saka masa alkhairi. Alhamdulillah, yan uwa, yanzu za mu shiga sanya albarka dangane da malamai waɗanda suka halarci wannan mazauni, wanda kuma a taƙaice ake buƙata saboda yanayi na lokaci, wanda ba a san a haura ƙarfe 8 insha Allah. Duk wanda aka ayyana to cikin 'yan mintuna sai sarraha saboda ba wa wasu dama. Saboda haka insha Allah yanzu za a gabatar da Sheikh Malam Tijjani, wakilin Malam Zubair Madigawa, shine malamin da zai fara gabatar da jawabinsa a wannan guri. Allah yana kusa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan sallama na yin shi ga manyan da masu mai gari ne kenan tare da mu, da manyan malamai da suke tare da mu, da manyan limamai, da manyan baki da suke gunnan, da kuma sauran yan uwana almajirai. Yan uwa, mu gode wa Allah, mu ce alhamdulillah. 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 Wato ba ƙaramin zaɓi Allah ya mana ba. Shehu Hassan jin zuwan sannan Kano 1985 zuwa 86 ya yi wata magana. Lokacin muna matasa muna yara, yake cewa duk wanda ya je lahira sai ya yi nadama idan ya ga abin da Allah ya ba musulmi a lahira, shi ba musulmi ba ne sai ya yi nadama. Ya ce duk musulmin da ya je lahira Allah ya ba shi baiwa, ya ga baiwar da aka ba shi, dai waiwa ya ga abin da aka ba Tijjaniyawa sai ya yi nadama. Ina ma a duniya ya haɗu da wannan jama'a. Ya ce duk wanda ya je lahira yana cikin ɗariƙar Shehu Tijjani ya ga baiwar da aka ba wa'inda suka fi Shehu Ibrahim, almajiran Shehu Ibrahim, sai ya yi nadama. To wannan abin, wannan baiwa Allah ya kawo mana shi har gida. To wannan abin da za mu gode wa Allah ne. Ba ƙaramin zaɓi Allah ya mana ba. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana khiyarun min khiyarin min khiyarin, ni zababban zababban zababbu ne. To mu ma Allah ya mana wannan zaɓi, mu gode wa Allah sakamakon soyayya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya bibici duniya ne da ilimi ta wani wai shi mai adawa ne ɗahir mai gari zai soki Shehu Ibrahim, amma a cikin sukan sai ke cewa bai fito ba sai da ya shirya a ilmance. Duk inda ya je da ilimi ya bibici ya shugabanci mutane.
Har ya littafi ma mai suna Tabsiratul Anami fi anna ilma huwa al-imam. Wayar da kan duniya san cewa ilimi shine jagora. To ni kira da nake a taƙaice ga matasa su tashi su nemi ilimi. Wannan ɗariƙa ta mu ta ilimi ce. Domin da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala ne yake cewa za sami'tum anni fa zuluhu bi mizan shar'i wa ma wafaqa khuzuhu wa ma taraka khalafa fatrukuhu. Idan kun ji magana daga wajena, ku auna shi da ma'auni na shari'a, wanda ya dace da shari'a ku riko da shi, wanda bai dace da shari'a ba ku ajiye shi. To ba za ka auna ba sai kana da ilimi. Saboda haka alhamdulillah muna da malamai a cikin mu Tijjanawa, mu muka ilimantar da ƙasar nan gabaki ɗaya. Idan ka ɗauko Alƙur'ani, duk wanda ya san Ƙur'ani za ga in ka kasa, to in ka ɗauko shi da rubuci ya ishe ka hujja. To duk garin da ka je in ka ga malamai makaranta Alƙur'ani za ga Tijjanawa sun fi yawa. Haka malamai masana ilimi. Saboda haka matasa ku tashi ku nemi ilimi. Wannan ilimi da shi ake shugabanta, ake jagoranci. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu bayan yaƙin duniya na ɗaya 1946 ya zo Kano. Bayan a lokacin ‘yan kaɗan ne suka gan shi, ya sauka a gidan sarki ya gama abin da yake goma. To bayan ya tafi ya turo almajirinsa Balarabe ruwa. A wannan lokacin a ce bakar fata ya turo Balarabe mutum ƙasar Hausa. Babban abu duba a lokacin ma a nan ƙasar cewa ake bature, duk wata fata bature ake. Saboda akwai unguwarsu ma nan wajen saka ake cewa dandalin Turawa. Kuma Laraba ne yan Libya suke sauka a wurin, amma ake cewa dandalin Turawa saboda duk mutum fata bature. To lokacin da wannan bature wato mutum Mauritania Shehul Hadi ya zo ƙasar nan, Shehu Ibrahim ya gaya masa radiyallahu ta'ala anhu ya ce idan ka je ka kai musu magana kan ilimi dan malamai ne. Amma wannan fairar tamu, wannan ilimi, wannan sirri da Allah ya bamu a kansa za ka yi magana. Kada ka yi magana kan ilimi. Ana sallar tarawih kamar yadda Malam Salisu ruwan sa malamin mu yake gaya mana. Allah ya masa rahama. Shehu Malam Salisu yake cewa ana cikin sallar tarawih da aka zo sauka sai limamin da Malam Rabi'u ɗan Tinki bayan ya mutane sallah a karatunsa na suwarin ƙarshe sai ya dinga yin kabbara. Shehu Hadi sai ce da shi je da kabbara, ba a yin kabbara. Sai bai ya ƙarasa sallar da kabarbarin da aka yi duka sallah sai aka ce da shi malam wai kai kai shi waye shehin gari? Ya ce ma Rabi'u. Ana jiran zai ce Shehu Hadi tun daga shi babban shehi duk shehun nan Kano ga shehun su. Shi kuma sai ya kira Malam Rabi'u sai aka ce a'a to gobe Malam Rabi'u ya zo ziyara da safe za a yi masa bayani. Malam Rabi'u da ya zo da safe gidan shi Malam Tijjani suka gaisa da Shehu Hadi da sauran baki, aka tafi wajen Shehu Hadi a gidan sarki. Aka ce wa Shehu Hadi wannan shi ne malamin wannan limamin namu. Aka ce Shehu Hadi ya ce ya zo yana mana karatu mun masa gyara ya ke karɓi gyara. Sai Malam Rabi'u ya ce menene karatun da aka yi? Sai aka faɗa. Sai ya ce to ai mu mun haɗu da ku mutanen Maghrib. Mun haɗu da ku a kira'an Nafi, wato da muke cewa kira'an Warshi, kira'an Warshi, wato dan mu ba sana'a mu bace. Kira'a ta ba ta kira'a ta Nafi ce. Shi Nafi ruwaya, shi Warshi ruwaya. Yace mun haɗu da ku a kira'an Nafi wanda Warshi da Ƙalun suka ruwaya, saboda haka ruwayar Warshi muke yi an Nafi. Yace mun haɗu da ku a kira'an Nafi, mun haɗu da ku a ruwayar Warshi, amma mun saba da ku a ɗariƙa. Akwai ɗariƙa ta yi, akwai ɗariƙa na Yusuf Azraku. Mu nan ruwa ɗariƙa Yusuf Azraku muke bi, shi ne a ta ɗariƙa ake yi wannan kabarbarin. Ku kuma mutanen Maghrib kuna kan ɗariƙa Abdulsamad Samani ne, Abdulsamad da Bagadadi, akan ɗariƙa sa kuke, ku ne ba ka yin kabara. Shi la bai ce astaghfirullah, dama shi ya ce kan ne muke magana kan ilimi, shi bai ma taɓa jin wannan karatu. To da ilimi ake fifita. Saboda haka matasa tashi a cikin ilimi. Kuma shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu malaman da suke duk ƙasar nan da sauran ƙasashe ba wani abu ya sa su. Na daɗe ina tunanin wani ya sa suka bi shi, me suka gani suka bi shi, tunda ilimi ne suna da shi. To tunda ko aka bi shi a duniyar nan ya kamata a ce a littafin Allah ko a kitabu wa sunna ya an samu labarin sa. Ina labarin Shehu Ibrahim a littafin Alƙur'ani ko a hadisi? Ni na rage ina wannan bincike kuma alhamdulillah sai na samu hadisin a cikin Abu Dawuda. Ni almajirin Malam Zubairu ne kamar da aka gabatar, ina magana ne da harshen sa, ina wakiltar sa ne a wannan masauki. Kuma Malam Zubairu kun sani malami ne na hadisi. Shehu Ali Harazimi ya umarci duk ƴaƴansa su je su karatu hadisi a hannunsa. Ni kaina na fi shekara 20 muna karatun hadisi a hannunsa. Sai na bincika a cikin hadisin Abu Dawuda sai ga maganar Shehu Ibrahim. Bari ku ji hadisi. Idan kuka ɗora shi akan Shehu Ibrahim in ba shi ba ne ku ce ba shi ba ne.
Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin kawo muku hadisi bari in tuno muku da cewa duk wanda ya masa alheri yana masa tukuici da fiye da abin da aka ba shi. Wata rana an kawo masa yalo, man kowa ya sani yana sani, an kawo masa kyautar yalo a daro da aka juya daren da za a mayar da daren sai ya ce a tsaya, aka cika daren da zinare aka mayar. Zinare aka yi kyautar tukuicin da yalo. Salatul Fati da muke karantawa ɗin nan shi ma tukuici ne na hidimar da sai na Abubakar yi wa Manzo sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka yi wa annabi hidima ba ba ka tukuici ba. Sai na Abubakar ya karar da rayuwarsa gaba ɗaya a cikin hidimta wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ba shi tukuici, jikan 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 sa Mustafa al-Bakri shi ne aka yi masa ilhaman ya je harami ya zauna. Malami ne ƙarshen malanta, wali ne ƙarshen walittaka, amma duk da aka yi koma harami ya zauna shekara 40 yana ibada, yana neman salati da babu irinsa. Bayan shekara 40 nan yana tashi da safe sai ga takarda na haske a gabansa an rubuta salatul fati. To wannan tukuici ne na wannan salati, ba sai na faɗi falalansa ba, malamai sun sha faɗan falalan salatul fati, kuma dukkan mu nan masu riko ne da wannan salati. To wannan tukuici ne kaɗan daga cikin hidimar da sai na Abubakar yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To akwai sahabbai guda huɗu da suka rawaito wani hadisi. Sahabin da ya buɗe Masar shine Abdullahi Amr bin As. Amr bin As shi ya buɗe Masar, shi ya kawo musulunci Afirka. Kuna sane musulunci ya fara zuwa Habasha, sannan aka koma Madina, da aka zo buɗe ƙasar Masar a zamanin Sayyidina Abubakar, Amr bin As shi aka turo ya jagoranci yaƙi da aka yi buɗe Masar. To Abdullahi bin Amr bin As ya rawaito hadisi ba shi kaɗai ba. Bayan shi Abu Hurairah ma ya rawaito wannan hadisi daga wajen Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi yana cikin Abu Dawud, hadisi na 4309. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa domin shi Amr bin As da ya buɗe Masar sai ya so ya yi kudu. Mun san kudu da Masar Habasha kenan, ƙasashen baƙaƙen fata. Sai aka ce da shi ya kamata a yi kudu nan, saboda kun san Masar kaman kogin Neja ne da ya to daga Senegal ya biyo ta Mali ya biyo ta Bamako ya biyo ta Niger ya shigo Najeriya ya shiga teku. To su ma a ɗan tsaunukan Eritrea da Ethiopia da Uganda akwai kogin Nil da ya gangaro ya biyo ta Masar ya shiga teku. Saboda haka wayannan ƙasashen suna noma suna da arziki, sai aka ce a je a kai musulunci wannan ƙasashe. Aka ce shi a ƙasashen bakan fata ne, sai ce a'a, manzala ya mana wasiya ya ce ga hadisin nan. Itrukul habashata ma tarakuku fa innahu la yastakhriju kanzal ka'abati illa zu suwaikatayn min al-habashati. Ku ƙyale baƙaƙen fatan nan matukan ba su suka kawo muku hari ba. Tabbas ba wanda zai fitar da taskar Ka'aba sai wani mai dogon kafa a cikin baƙaƙen fata. Sabon sabon maƙyangama ke zuzuwai katai wanda yake da dogon kafa shi zai fitar da taskar Ka'aba. Saboda haka sai ya ce mu yi arewa. To a arewa akwai daular Byzantine Empire. Byzantine Empire su suke mulki a arewacin Afirka a lokacin. Wato su ne mutanen, kun san a lokacin akwai Romawa da kuma Farisawa. To Farisawa su suke mulkin arewacin Afirka. Saboda haka ya arewacin Afirka ya kai musulunci arewacin Afirka har aka kai Algeria da Morocco. Daga Algeria da Morocco kuma musulunci ya shigo mana ƙasar Hausa ba tare da yaƙi ba, ƙasar baƙaƙen fata. Ba inda aka yaƙi aka kai musulunci a ƙasar baƙar fata a duniya saboda hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Itrukul habashata, ina mai mata hadisi. Itrukul habashata, ku ƙyale baƙaƙen fata. Matar ku kun bai ba su suka kawo muku hari ba. Fa innahu la yastakhriju kanzal ka'abati, tabbas ba wanda zai fitar da taskar Ka'aba illa zuzuwai kataini min al-habashati, sai wanda yake da dogayen makyangamu daga cikin baƙaƙen fata. To ina wannan ya fi shi ba sunan sa. Kuma ni na gashi na da hawan cewa ana magana ne akan Shehu Ibrahim. To shikenan. Menene taskar Ka'aba? Na tambaye Imam Abuja, Amina Professor Makari. Nace aka muka Allah wani malaman duniya suke ittifaki akan me kanzil Ka'aba, taskar Ka'aba. Ta aka muka Allah ya ce ai tauhidi ne, kalmar tauhidi ne. Wato kalmar la ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah shi aka yi ittifaki, domin malamai da suna zaton wai za a rusa Ka'aba ne a karkashi a dogon gwalagwalai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai ba zai magana wannan. Gwalagwalan me? Kan ku manta ba lokacin da ya sara ganuwa da ake gina ganuwa ake kewaye garin Madina, da ya sara wannan dutsen ya tsage biyu, cewa ya ga Benayen Kisra kamar haƙoran kannuka, wato dai ya kaskanta duniya, maimakon ya siffanta da wani abu sai ya ce haƙoran kare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam siffanta duniya, yaushe zai ce taskar Ka'aba kuma ya zama abin duniya? Saboda haka malaman duniya sun yi tafaki kalmar tauhidi shi ne. To alhamdulillah, mun gode wa Allah. Kun sani tun daga zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suke daga murya an za su tafi yaki, suna yaɗa addinin musulunci, da wannan murya ta yi kasa, ba sake daga wannan murya ba sai bayanin shi Ibrahim radiyallahu ta'ala. Duk inda kaga mutane suna la ilaha illallah yanzu, a duk inda kake za ga almajiran shi Ibrahim radiyallahu ta'ala. Ashe so shi ne ya cire rafa, yana faɗa rafatu liwa a zikri Mustafa kan wal hubbi Mustafa kan, na daga tutan zikirin Allah da soyayya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce kan ya shirye ƙyale mu, saboda san wancan hadisi a haɗe yake da wannan maganar tasa. Taskata to taskaka ba, to me yasa nace shi Ibrahim? Ai kowa ma za a iya cewa shi ne. Ai an ce zusuwai ka tai ne mai dogayen makangimu guda biyu. A to kamar ya kana nufin ce Ibrahim ya fi kowa dogon kafa ne? A'a, ishara ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin kinaya. Akwai matar da ta zo ta ce, ya Rasulullah, miji na bai da lafiya, ba zai samu zuwa yaƙi ba. Ta ce a wannan, ya ce sallallahu alaihi wasallama, wannan mai farin nan a idansa. Ta ce sai ta koma tana buɗe, ta kama buɗe idan miji, ya ce wai ke mai haka? Manzala ne ya ce da ni wai kana da fari a idan ka? Kai kin taɓa ganin idan da ba fari a ciki? Saboda haka kinaya ce ta manzon Allah. Wata rana yana zaune da matansa a tsakar gida. Kafin ba ku masarar zuzuwai ka tayi, bari in kawo muku isharori da manzala yi. Zan kawo guda biyu ko uku insha Allah. Yana zaune da matansa a tsakar gida sai ya ce, a wani kuna ruhukan bi yawan kiyamati, a wani kuna yada, a wani kuna ruhukan bi, wacce za ta fara haɗuwa da ni a cikin yawan kiyamati, wani tashin kiyama in da koma wajen Allah, farkon wanda za ta haɗu da ni a lahira, a wani kunna yada, wacce ta fi dogon hannu a cikin. Sai da Aisha ce sai muka dinga auna hannayen mu ga wace ta fi dogon hannu ne a cikin. Wai mata suke ba su fara bin ba, irin matan mu ne yanzu ba. Wanda zai wani aka kawai su za ta roƙe hannunta ma dan kar ta zama ita za ta fara bin sa ba. Amma mata suke su fara bin sai da Aisha ce sai muka dinga auna hannayen mu, sai da Zainab binti Jahsh tana sai muka gane au ashe yana kinaya ne da cewa wacce ta fi kyauta. Sai ya ce mai dogon hannu. Abi Hurairah ya rawaito hadisin mai sallah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sujudu da sallar da manzo Allah ya raka a biyu sallama. Sai yake cewa sai wani mutum da manzo Allah yake cewa da shi zuriya dai ya ce da shi, ya Rasulullah, an take ta sallah ne ko kuwa an kuskure ne? Kaga wani annabi ne yake ce da shi zuriya dai ne, saboda hannayensa gajeru ne, sai yake ce masa zuriya dai, wannan gajeren hannun nasa kamar na mutum biyu. Saboda haka manzo Allah yana irin wannan kinaya. Na uku da zan kawo a taƙaice shine hadisin sai da Aisha lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna zaune a tsakar gida, sai ya ce da ita, a wata rana ɗaya daga cikin ku ta ayyatu kunna sahibatul jamal al-hawhab tambau hakilabul awhab, wace ce a cikin ku za ta sa haura kuma mai roɗi roɗi wanda kannakan auhau za su yi mata haushi? Iya abin da ya ce mata kenan, shi ya ce to ba ta kan gaskiya wacce ta gaya. Bayan shekara 32 sai da Aisha an ɗauke ta daga aikin haji, za su je ta yaƙi wajen Muawiya, a haɗa zuwa yaƙi Sayyidina Ali, saboda Sayyidina Ali abubuwan da suka faru na mutuwar Sayyidina Usman bai saurin ɗaukan mataki ba, yana jiran sai mulkin sa ya tabbata sannan ya ɗau mataki a wanda suka kashe Sayyidina Usman. Saboda haka sai aka ce da ita ba zai ɗau mataki ba, a je a yaƙi Sayyidina Usman. Tana cikin tafiya a Sayyidina Ali, tana cikin tafiya da dare sai karnuka suka dinga mata haushi. Ta ce ina ne nan? Aka ce da ita auhabu. Ta ce auhabu kuma yana gida kuma yana aka ce menene? Ce manzo Allah ya taɓa cewa wace ce a cikin ku za ta haura kuma mai roɗi roɗi kannukan auhabu za su yi mata haushi, ba ta kan gaskiya. Kuma yanzu a ai ba nan ne auhabu ba, sai suka canza wa wurin suna. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saba irin wannan, idan aka ce za a lissafa zai ɗauka mana lokaci kuma a shiga a taƙaice ran jawabi na. Saboda haka sai mu dawo me yasa Shehu Ibrahim zai hau wannan suna na ma'abocin dogayen ƙafafuwa ko maƙyangyama. Kowa ya sani, ba sai na kawo wata hujja ba, cewa a duniyar musulunci a shekarun da Shehu Ibrahim ya rayu 1900 daga sanda ya fara kiransa da 50 zuwa 1975 da ya koma ga Allah, babu wanda ya kai shi zaga duniya, ba ƙasar da bai taka da ƙafarsa ba, ba nahiyar da bai taka da ƙafarsa ba. Idan a nahiyar akwai manyan ƙasashe, to ba manyan ƙasashen da suke wannan nahiya da bai taka da ƙafafuwansa ba. To saboda haka kinaya aka yi akan wannan tafiye-tafiye da ya yi a duniya, ya kewaya kowane nahiya na duniya, ya kewaya kai musulunci a cikinsa.
A Shehu ya amsa wannan hadisin, ya yi siffanta faɗa kansa radiyallahu ta'ala. Saboda haka manzala sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin sa, babu mamaki da manyan iyayen mu shehunan mu suka fi Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, to ba mamaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wani malami zai zo ya fitar da taskar Ka'aba, kuma wannan taskar yanzu malaman duniya ya yi tibaki shine kalmar la ilaha illallah, kuma kowa ya sani kafin zuwan Shehu Ibrahim ba za ka taɓa jin ana ɗaga murya da kalmar tauhidi ba sai bayan zuwansa da shi ya bayyana. Sanda ya bayyana ma me ya faru? Ɗan uwansa ne yake wa maulidi, sai ya tashi ya kama zikiri, sai aka bi shi har ya koma bayan ne har ya kama tafsiri da dai sauran abubuwa wanda ba zan shiga ciki ba in tsawaita saboda manyan malamai suna zaune ba a iya nan zan tsaya. Allah ya maimaita mana, Allah ya saka wa shehunan da alkhairi. Allah mun gode maka wannan baiwa da kai mana, Allah ka ƙara mana shi. Allah ya ce wa in shakartum la azidannakum, Allah ya ƙara mana shi. Kuma mu akramaka Allah wal aminu, kuma a zawiyan mu ta Shehu Ali Harazimi sai da aka yi shekara 70 ana wannan la ilaha illallah ba a ƙarasa shi ba sai a gidan Hausawa 1992. Ana ciki sau da Shehu Ali Harazimi yake cewa sai ya ji hakimi na cewa da shi a ƙarasa mana, a ƙarasa Muhammadu Rasulullahi. Sai aka ƙarasa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya saka shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, an saurari jawabi kenan daga bakin Sheikh Malam Tijjani, wakilin Sheikh Malam Zubair Madigawa. Alhamdulillah, ya yi jawabai wanda kuma sai ji Malam Aminu Mai Diwani shi ne zai taliki akan wannan jawabin nasa kafin mu je malami na gaba insha Allah.
To alhamdulillah, shi majalisi shi ke yin kansa da kansa kamar yadda muka sani. Duk lokacin da aka karɓi abin magana aka yi tattauna, to mai jawabi yakan yi jawabi ne gwargwadon zafin halarar da ya samu kansa a ciki. Kaga Shoman Tijjani yanzu nan a nan akwai Shoman Tijjani, sarkin Shoman Mahmud Salga, wanda yana Maroko, yin waya yake cewa a ya baka lamba kuma an samu wrong number. Aka tun aka dinga bugawa ne saboda na buga shi wan Zubairu shekaran jiya, nace lallai inda aka yi zikirin nan dan shi da cikin madama yake so, sai nace a nan nan wannan nan kuma gashi Shehu Tijjani ya yi wa Shehu Tijjani tilala zuwa wannan gari na Nasara kuma a watan Shehu Tijjani. Saboda haka da Shehu Tijjani wancan shehi sarkin Shehu Mahmud Salga da kuma Shehu Tijjani da ya gabatar mata da muhadara da Shehu Malam Zubairu Madigawa, Allah ya saka muku da alheri. A hakika saboda yanayi na lokaci, a cikin abubuwan da ya tattauna ƙalubale ne ga matasa gaskiya. Magana ta ilimi ɗin nan. Duk mutumin da ya tsinci kansa a cikin ɗariƙar Tijjaniya, to yayi wa Allah godiya dai kamar yadda Shehu da ke cewa ala nafs ala nafsika amma da tikita suran idza lam takun min ahliha bil mashi'ati. In dai baka zama dan Tijjaniya ba a mashi'a, to kai kuka da hawaye in dai baka samu Tijjaniya ba, saboda ɗariƙa ce ta istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah, wanda duk wahala abin da ake so a koma kenan. Shehu Ibrahim yana nasiha a hadisi na Abi Ruqayya, ina nasihatu minni ila ikhwani faltun su dariqat Tijani dariqa mahadul fadl war ridwani, sai ya ce wasisa fi sunnati wal furqan. An gina dariƙar Tijaniya ne da sunna da alqur'ani. Shi Imamu Nawawi yana cewa mu'assasatun alal kitabi was sunnati, saboda ta iya ya kawo a wancan bahar dawil shi ya wuce da farida. Shi kuma Shehu Ibrahim a Rajazi tunda ya ce wato ɗariƙa a ci bi sunnati, sai ce wal furqani. Saboda haka ashe kenan malam ya mana magana, matashi kada ka dinga cewa faifa faifa a taɓa ka a jika fanko, ba ka da ilimi, ba yadda za ka kare wannan. Shehu Ibrahim ya gaya mana yana cewa wala budda an taqadduma ta'allum wa kulli shar'atin ilahi mujima.
Matuƙar kana ɗan Tijjaniya, kana ɗan faiza, wajibi ne ka gabatar da ilimi a gaba. Labudda an taqadduma ta'alluma wa kulli shari'atil ilahi mujmal. Yace fa ilmu umri hu imamul amali kama ata an da khairu rusul. Na rantse muku da ubangijin da yake da riƙe da rayuwata, ilimi shine jagoran aiki. Shehu Ibrahim da ya taso shi kaɗai ɗin nan da kashifin ilbasu malamai suka duba suka sallama Shehu Ibrahim. Sannan shi ya yi maganar tsantsar kanzin tauhidi da wancan hadisi da ya magana a kansa. Dama shi ya ce wato shifa'i li amradi wa tibu ma'ashi bi zikril muqaffa wa huwa zalika fashi fa mustanadi haqqun Imam Muhammad wa zaka mutanni ma wa shafiya washi. A cikin shifa'u nasa, a shifa tasa sai yake gaya ma yake cewa hasantu bihi baital ilahi wa ma sawa hawalaihi min turin wa kulli kumashi. Yace kabar ma kaga wannan wata magana ce. Sannan an tabga bai ke cewa ma ka du fi shirki wal garbi wal badar ila makkatin illa li shamsi sai wal la wa ayu ayu Muhammadin salatuhu la ilal marwa'i wa ahlu zamani kullum faza raqiyan cewa makalana ji asira. Saboda haka ɗan uwa, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala da ake ta magana a kansa khalifa ne na Shehu Tijjani. Saboda haka muna kira ga wanda ma ba bai karɓi ɗariƙar Tijjaniya ba fa, tafiya ta yi tafiya fa, ana cikin farkunu na wahalhalu fa. Ji ɗazu nake gaya wasu mutane a zawiya cewa akwai mutumin da aka je aka binne yarsa budurwa, ana nan a yana yawo a midiya, kuma ingantaccen labari ne. Bayan an binne wannan yarinya budurwa, uban ya tashi yana kuka, ya ce a baya, ya ce billahi allazi la ilaha illa wannan yarinya yunwa ce ake shi ta sama da kwana 30 ba ma samun abin da za mu ci. In mun ci a taimaka mana, taimakon baya ko 500, 1000. Yarinyar nan budurwa da ta ga wahala ta yi wahala, sai ta ɗora da azumi. To sai zama azumin da ta fi azumin ba ta samun abin da za ta yi buɗe baki, ba ta samun abin da za ta yi sauran. Ya ce wallahi yunwa ce ta kashe ta. To a wannan yanayin a yanzu yunwa tana kashe mutane. Ɗazu na ganin wani a leda tafiyar wata aka zuba masa garin masara. Garin masara, a leda fiye wata aka zuba masa garin masara yana hukudawa yana shan ruwa. To a yanzu ko a da mutane sun ki addu'a su dawo su karɓi ɗariƙar Tijjaniya, ɗariƙar addu'a ce. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Saboda haka al'umma a yanzu su tsaya su dariƙa, lazumin safa, lazumin yamma, wazifa, zikirin juma'a, hanyar zaman lafiya ke. Kuma hanya ce ta ilimi, ta ibada. Sannan a ƙarshe abin da ya magana na ilimin nan, a Shehu Ibrahim babu inda ake daina ibada. In dai Shehu Ibrahim da ake bi, saboda sunnar annabi yake bi. Shehu Man Tijjani wata rana an aiko masa takarda yana tafsiri, irin masu inkarin nan. Aka turo Shehu Man Tijjani takarda ke cewa kawai daga ganin mutum ya zo kun sallama masa babu bincike. Shehu Man Tijjani ya numfasa ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, mun duba Shehu Ibrahim ta gabas, ta yamma, ta kudu, ta arewa, mun ga sunnar Manzon Allah ya riƙe. Idza sara khairun nasi sirtu wa ma'ahu ina yawman kama sirru. Saboda haka lalle almajiran yan uwana da muridai, abin da Shehu Man Tijjani magana a yanzu, lalle mu tsaya da ɗariƙar nan ko mu tsaya da ilimi gaskiya. Kar mu tsaya hauragiya a hayaniya. Duniyar ba daɗi, lahirar kare ba daɗi. Tunda a yanzu dai ka ga yadda buhun masara ba ma so mu dinga faɗan ma fara yanzu saboda kansu ƙara. A ba sai na yi yawa ba, sai kai bayani ba, babu lokacin da aka shiga kakani kai. Saboda haka yan uwa a riƙe addu'a. Ni dai ta iya fahimta ta da ban yi ne ma in bayani bayyana duka ba. Yawa babu shine sirrin da Allah ya tajalli bana. Duk wanda yake so kwankwasa halara ya yawa babu. Ka iya yin miliyan 14, ka iya yin 14,000, ka iya yin 1,400, amma lissafinsa 14 ne, ƙwaya 14 ne shine matakin farko. Saboda haka da wahabiyya da mawhiba zan kira, ba wahabiyya ba, saboda kada larabcin mutane ya ji su ce wahabiyya ake nufi. Ba wa tambayewa ba wahabiyya ba, wato mawhiba ta Ubangiji. Saboda haka lalle al'umma su riƙe addu'a. Babu lokacin addu'a irin wannan lokaci wallahi. Malam bismillah.
Alhamdulillah, taliki kenan Daga bakin Sheikh Malam Amin Mai Diwani, Allah ya saka masa alkhairi. Alhamdulillah, yan uwa, kamar yadda aka faɗa cewa ba a son a haura ƙarfe 8, da shi ya ce idan lokaci ya ɗan bayu za a iya ɗorawa da koda ɗan mintuna kaɗan wanda bai kai kwata ba, insha Allah, sannan kuma sai a gabatar da sallah. Sannan muna da goma malamai za mu gabatar da koda mutum ɗaya wanda sannan a ƙarshe kuma sai mu saurari jawabin godiya daga bakin dagacin mu wanda muna tare da shi a wannan guri. Sannan akwai ta sanarwa da yan uwa suka ce a sanar, akwai maulidi na Maulanmu Shehu Tijjani Dallahu ta'ala anhu a garin Samu Zagawa kenan, wanda za a gabatar da shi insha Allah ranar Alhamis ta sama, wanda wannan maulidi din mu ne muka assasa shi kuma ake gabatar da shi bayan sallar isha. Saboda haka ana gayyata yan uwa in shi a sanar da su ranar Alhamis za a zauna, wanda wannan Alhamis din da zuwa ta sama insha Allah. Allah ya ba da ikon zuwa. To alhamdulillah, yan uwa, za mu gabatar da Sheikh Malam Ibrahim Munzarewa wanda shi ne zai shayar da mu a wannan guri insha Allah.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu a wannan bigire mai albarka na zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Zikiri, alhamdulillah, da Allah ya masu zikirin Allah ko da yaushe. Ya tabbata an samu shekara 9 bayan aiko al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam zikirin kadai ake. To sallah bata zo bare da sallah. Ba je sama an karɓo sallah ba, bare a maganar zakka ko hajji. Zikirin kawai shi aka samu shekara 9 shi ake ta yi. In an tambaye ka me mafi girman sunnar Annabi Muhammadu, sai ka ce zikiri shine babbar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana bi zikrullah fi jami'i hayani ko aka maka Allah. Zan karanta wata kasida da wani babban wali yawa ya mutafa shekhahu, ta taro da ainihin wato girmama shekha ne kamar da an bike wada bajjidul mashayikha fa inna tabjilahu min ta'zim hurmatillah. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Kaso a teku ka huta ɗan uwan tafiya, don kar a barka a hanya ka gaba harka. Na so a teku ina so nai ina daɗa so, son nasa baya isa ta hankuri ya raka. Wallahi ina tuno da Atiku so ɗaya ta, ko da kana nuna Ka'aba bani dubanka. Ina dalili ka shafa mini hijabanka, sirrin Atiku guda ni ya isan narka. Ina dalili ka nuna mini karatuwa, ka je ka karata can da ratayen gafaka. Da ka bi Allah da manzo ka riƙe shehi, kana yawan zikiri da yanzu ka waraka. Amma fa kullum naɗin rawani da alkyabba, ko malami ne kabar zikiri kwalelanka. Ko ka fi bil'amu tarin littafai da yawa, in ba ka yin zikiri rigar ka ta baraka. Komi fa ilimin ka inda yi ba ka yin zikiri, kuma ba ka san zikiri, kai conka kai conka. Ilimin haƙiƙa da Allah ke nufi a sani yana cikin zikiri, ko ka yi ka ɗauka.
Allah yana nan wurin da ake yawan zikiri, dan babu mai zikiri, bushra ka bushra ka. Komi yawan ilimi in ba ka yin zikiri, komi yawan ilimi kuma ba ka san zikiri, komi yawan ilimi ba ka san mai zikiri, dan kama mai zikiri, wallahi ya bi ka. To karkade kunnuwa ya dan uwa gajiya, da bayin zikiri, da yanzu an halaka. Da duniya an yi dan wakatin da ba zikiri, da sai a fa ya kai min sharri ma halaka. To yanzu dai babu shaura nan cikin duniya, illa yawan zikiri, kowa biya waraka. In ƙara kurba ina wani murmushin fara'a, bugu da ƙari gidan nan ga ati kudaka. In sha furata da nono har na ƙara zuma, ga kuntumin goro, du'in ware kaza shi baka. Bayan bana sha furar in ja muki su bakwai, da kalhoni da sharri yanzu ka laka.
Rabbana yo salati ga ragon ma'aiki mahaifin zara.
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 Auliyallahi na gaida ku gani yau ina ban tsarin ku shi yasa na fi ƙarfin bara.
Rabbana yo salati ga ragon ma'aiki mahaifin zara.
Auliyallahi na gaida ku gani yau ina bin tsarin ku shi yasa na fi ƙarfin bara.
Rabbana yo salati ga ragon ma'aiki mahaifin zara.
A duk cikin waliyai gun maula Shehu Tijjani shine aula gun ilahi makagin fara.
Rabbana yo salati ga ragon ma'aiki mahaifin
Na ce duk cikin waliyai gun maula Shehu Tijjani shine a alawun ilahi makagin fara.
Rabbana yo salati ga ragon ma'aiki mahaifin zara.
Sai halifa cikin tsari na wanda shine abun buri na Shehu Barhama ya san kara.
Rabbana yo salati ga ragon ma'aiki mahaifin zara.
Sai halifa cikin tsari na wanda shine abun buri na Shehu Barhama ya san kara.
Rabbana yo salati ga ragon ma'aiki mahaifin zara.
Shehu ne mai yawan sallan nan mai yawan salatin ɗahan nan mai yaban da san baya kwara.
Rabbana yo salati ga ragon ma'aiki mahaifin zara.
Ya gafuri igfirli zambi summa farrij kurubi rabbi hasanati kar ta zamto kura.
Rabbana yo salati ga ragon ma'aiki mahaifin
Allah gafarar yi wa har babata har da baba har ma kanwata har musulman Kano har Daura.
Rabbana yo salati ga ragon ma'aiki mahaifin zara.
Rani Aminu Allah na yi roƙo kani na zo da babban koko hasanati kar ta zamto kura.
Rabbana yo salati ga ragon ma'aiki mahaifin zara.
Shi ne taliki na ne wani.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. A ‘yan uwa an saurari jawabi kenan.
Ko tunatarwa daga bakin Sheikh Malam Ibrahim Zarewa, wanda aka samu taliki kuma daga bakin Sheikh Malam Aminu. Allah ya saka musu alkhairi. Alhamdulillah, yan uwa dai muna ƙara ba da haƙuri saboda yanayi na lokaci, ga lokacin ya taho. Saboda haka akwai malamai wanda da muke tare da su, wanda kowa zai iya sanya albarka ko ya ɗebi albarka a wannan guri, amma saboda yanayi na lokaci, saboda haka muna bawa kowa haƙuri. Wanda duk ya zo wannan wajen, Allah ya saka masa alkhairi. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu akwai jawabin godiya daga ainihin bakin dagacin wannan nahiya tamu, wanda shine zai yi wa 'yan uwa jawabi na godiya kamar yadda aka faɗa insha Allah. Yalla.
Jama'a, salamu alaikum. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, tsira da abincin Allah su kara tabbata ga fiyayyen halitta, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan uwa, na yi farin ciki ƙwarai da gaske, duk da kai duk da kuma ina gabatar da uzuri saboda na zo a makare. To bayan mun Allah godiya, muna godiya ga jama'a da ta halarci wannan guri, kuma akwai godiya ta musamman da wannan babban shehi na wannan yanki, Malam Aminu Diwani, sannan godiya ta musamman ga Malam Abdulrahman, godiya ta musamman da shi limamin wannan masallaci mai albarka, godiya da manya-manyan malaman da suke wannan yanki da suke haska mana wannan yanki, da manya-manyan malaman da suke gayyatowa daga cikin gari da kuma nesa duniya, suna zuwa suna ba da gudunmawa a wannan yanki. Allah ya saka kowa da alkhairi, kuma yadda Allah Ubangiji ya ba mu iko a wannan karan muka samu maimaitawa, Allah ya maimaita mana da yawa. Ya saka kowa da alkhairi, duk wanda ya zo wannan guri Allah Ubangiji ya mai da shi gida lafiya. Ya saka da kowa da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kafin a miƙa Malam Abdulrahman, yan uwa a sani wannan Allah ne ya mana baiwa da wannan dagaci namu. Dole ne a bayyana irin wannan ijtihadi da yake. Masoyin Allah ne, masoyin manzo Allah. Masoyin Shehu Tijjani, masoyin Shehu Ibrahim. Yana da gwagwarmaya akan tsayawa akan harkar lamarin nan na manzon Allah. Saboda haka Allah ya ji kwanansa, Allah ya ji kan magabatansa. Kuma nan magabatan Allah ya ji musu rahama. Malam Abdulrahman.
Allah ya saka da alkhairi. Jawabi kenan daga bakin dagaci. Allah ya saka masa alkhairi. Yan uwa, komai ya zo ƙarshe insha Allah. Yanzu za mu gayyaci ma Tijjani ɗan Dago, wanda shine zai rufe mana taron da addu'a, sai kuma ladan ya kiran sallah, sai ya sallah insha Allah, sai kuma lokaci idan Allah ya ƙara haɗa mu. Tunda Sheikh Malam Tasiu ya zo, zai yi addu'a, sai shi ma Tijjani sai cika. Shi ma Tasiu za ta mana addu'a, sai ma Tijjani sai cika insha Allah.
Yau ma Tasiu, mune maka barka da zuwa. Daman ɗazu da sassafe kamar yadda muka haɗu da shi. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خاتم لما سبق ناصر الحق الهادي إلى صراطك المستقيم عليه حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. Alhamdulillah, mun kama shi wani Tasiu kulkul kuma kera kuma ungo duka. Za mu mun haɗe shi da mun haɗe shi a gaban shi malati. Ka sani al'ada ta zan yi taro da sassafe zan je in ziyarci shi mati yani. In ce kar a yi ruwa sai an tashi. Kuma ana yi a ɗauki ba za ka nake gwari gwari nake. Gwari gwari nake. Tun safe na tafi wurin shi mati yani. Nake shehi za mu zikiri na kula wani abu. Muna so a kar a yi ruwa sai an tashi a yi. Sannan daga nan na tafi wurin shi mala inuwa, nan ma na je ne dalla dalla. Ta ce muna tawassuli da ka da ku. Daga nan na tafi rawar Shehu Malam Shehu mai hula. Ka san shi ba kowa ma yake zuwa ziyara sa ba.
Shehu mai hula. Gidan yana na gidan Halifa. Na je aka buɗe ne, ce to zikiri za mu yi a nasara. Ba mun kuma zo a share sama da izinin Allah. Gara a yawa wani ko. Daga nan sai na tafi gurin Shehu Alhaji. To a can na gaba da shi. Na ce so nake alamun ta ai ga na gaya maka.